Dakarun sojawan Najeriya sun ƙara shirin ko-ta-kwana haɗe da sanya wandon ƙarfe, wato dai haɗe da sanya ƙafar wando ɗaya kuma na ƙarfe tsakaninsu da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, bayan tsokano su da Bello Turji Kacalla ya ƙara yi bayan da irin yaƙin da yake tsakaninsu da Bello Turji Kacalla da sauran 'yan ta'adda na yankin ƙasa Najeriya. Lallai babu shakka wannan babban lamari ne irin wanda za mu ce Ubangiji Allah ya ba wa sojojin nasara a dangane da wannan yunƙuri da suka sake yi wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen ɗan ta'addan Bello Turji, bayan wani faifan bidiyo da ya saki na sake cika baki a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. A ɓangare ɗaya, za kuma mu ji yanayin yadda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu dawowa daga doguwar yanayin yadda ake tsammanin cewa bai da lafiya, ya samu dawowa daga cikin duba lafiyarsa da aka yi, wanda mutane suka fara yin shirin zanga-zanga haɗe da ɗaukar mataki irin na ganin cewa ko za a yi wa Bola Ahmed juyin mulki a dangane da kasancewar ba a ƙaunar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Lallai babu shakka wannan lamari babban lamari ne wanda yanzu haka za mu tattauna waɗannan maudu'ai a cikin wannan lokaci. Masu sauraron mu na yau da kullum, lallai babu shakka akwai yiwuwar cewa akwai ɓangaren yanayin yadda za a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Amma kafin mu je labaran, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood One TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika shugaban ƙasa Ahmad Bola Ahmed Tinubu ya yi yunƙurin ganin cewa lallai babu shakka dole ne sai an yi hoɓɓasa wajen kawo ƙarshen 'yan ta'addan Najeriya. Duba da yanzu suke nema su mai da faɗan su da gwamnati wajen inda suke ƙalubalantar gwamnati. Menene abin da yasa ake ganin cewa ƙalubalantar gwamnati suke a yau, duk da cewa 'yan ta'addan sun nuna cewa su ba gwamnati suke ƙalubalanta ba, sun ɗau makamai ne domin kare kansu da kuma kare waɗansu 'yan uwansu Fulani da ake cutarwa a cikin ƙasar ta Najeriya? Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci ya tabbata da cewa Bello Turji Kacalla, irin bidiyoyin da yake saki da maganganun da yake yi, da gwamnatin Najeriya yake faɗa. Domin kuwa duk wanda ya gani zai ce gwamnatin Najeriya ita ce wacce ta gaza wajen kawo ƙarshen sa, da kuma irin cika bakin da yake na yau da kullum ya tabbata da cewa da gwamnatin Najeriya yake. Sai dai abin fa ya ci tura, wanda a yanzu haka Bello Turji ma bidiyon da ya saki sabo ya bayyana cewa sojawan Najeriya ƙolawa ne, ya faɗa ya sake faɗa a dangane da irin sanarwar da suka fitar akan cewa sun kashe Ɓaleru, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar a wancan lokaci, wato dai Abdurrahman Tchiani soja, ya bayyana cewa an kawo ƙarshen Kacalla a cikin ƙasar ta Nijar. To fa lallai babu shakka ƙarya ne. Kwamanda Kacalla har yanzu yana tare da Bello Turji, kuma babban na hannun daman Bello Turji ne. A cewar Bello Turji, ya ce Kacalla ka buɗe musu fuskar ka su gani domin su tabbatar da cewa kana nan raye baka mutu ba. Haka zalika duk mai son kawo ƙarshen ka, to fa lallai ya sani sai ya riga rana faɗuwa, domin kuwa mu kainuwa ne da shan Allah. Nan take Kacalla ya fara bayani haɗe da bayyana irin abin da yake faruwa, wanda ya fara da cewa lallai yana mai yi wa Allah godiya a dangane da yanayin yadda ake so a ga cewa an kawo ƙarshen sa a cikin ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsare shi ya kuma kare shi daga dukkanin sharrin masu sharri. Sojawan Najeriya ba komai ne yasa suke bayyana cewa sun kashe shi ko kuma za su kashe shi ba, bayan yadda suke so su kwantarwa da al'umma cikin ƙasar Najeriya hankali a dangane da ganin cewa an ɗau wani mataki ko wani abu wanda ya kasance cewa za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wanda al'ummar Najeriya za su sakankance. To su sani idan sun sakankance, haƙiƙanin gaskiya Kacalla yana nan raye, Bello Turji yana nan raye, kuma babu abin da zai canja wa tuwo suna. Har gobe dai tuwo sunansa tuwo, inda kuma duniya ta kafu a haka tuwo yake. Don haka lallai babu shakka su ma suna nan, kuma za su ci gaba da yin yaƙi, kuma za su ci gaba da fafatawa da duk wanda yake ƙoƙarin sa ƙafar wando ɗaya da su. Wannan lamarin ne ya sa sojawan Najeriya suka ganin cewa ya mai da su waɗanda ma ba za su iya komai a kansa ba, kuma su suke so su tabbatar da cewa lallai sun kawo ƙarshen dukkanin wani ta'addanci da ake a ƙasar nan ta Najeriya. Sai dai idan ban manta ba, mun tuna, masu sauraron mu na yau da kullum za ku tuna inda muka ce a wancan karan an sa wasu odar makamai domin a kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda har waɗansu suka dinga comment da abubuwan da suke cikin zuciyarsu kan cewa wai to su shugabannin Najeriya tun dama ba su da makaman da za su iya yaƙar 'yan ta'adda na cikin ƙasa, to idan kuma aka ce wata ƙasar ce take ƙoƙarin yin yaƙi da Najeriya, ya Najeriya za ta yi kenan? Sai dai a murƙushe ta a kuma murƙushe talakawan ƙasan kenan. A ce Najeriya ba ta da wani abu da za ta iya dogaro da shi wajen ganin cewa ta kare kanta, dama sai ta yi odan makamai za ta iya yaƙar 'yan ta'adda na cikin ƙasa ma kenan. Wato su 'yan ta'addan ma sun fi sojawan A su kansu bindigogi da kuma abubuwa irin na yaƙi kenan. Lallai babu shakka wannan tambayoyi mun sha su a wannan lokaci, sai dai kuma mu ma a yanzu ba mu da amsar bayarwa, tunda dai wannan abun ya tabbata da cewa lallai sojawan Najeriya in dai haka ne sun yi rauni, ko kuma mu ce gwamnatin Najeriya ta yi rauni wajen tanadar makamai. Sai dai kuma a yanzu haka ba mu san ƙoƙarin da ita gwamnatin take ba. Don haka yana da kyau a zirawa sarautar Allah ido wajen ganin cewa menene abin da zai canja wa wannan lamari zane, wajen ganin cewa sojawan Najeriya sun ci gaba da ƙoƙari wajen kawo ƙarshen ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai babu shakka a yanzu dai ana so a ga hoɓɓasa irin ta sojawan Najeriya, kamar yadda suka ce a yanzu fa sai inda ƙarfinsu ya ƙare a dangane da yaƙar Bello Turji Kacalla. Tunda har ta kai ta kawo Bello Turji Kacalla gwamnatin Najeriya zai ƙalubalanta. Tunda har ta kai ta kawo Bello Turji Kacalla gwamnatin Najeriya da ita ne zai faɗa. Da har ta kai ta kawo Bello Turji Kacalla zai iya kiran su kansu dakarun sojawan ƙasa Najeriya da cewa ƙolawa. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci, lokaci ne irin wanda ya kamata a nuna wa Bello Turji Kacalla kuskurensa. Cewar sojawan Najeriya kenan, kuma sun ɗau yunƙuri kuma sun ɗau ƙudurin ganin cewa sai sun kawo ƙarshensa ko ana ha maza ha mata. To wannan kenan. Sai kuma a ɓangare ɗaya inda Allah ya yau mai girma Bola Ahmed Tinubu dawowa daga cikin ƙasar waje, inda ya je a duba lafiyarsa, wanda kuma ya dawo lami lafiya. Wannan lamari ne ya sa mutane suka fara yunƙurin zanga-zanga, wanda suke nuna da cewa a lokacin da aka bayyana cutar Bola Ahmed Tinubu mutane da dama sun yi farin ciki haɗe da murna wajen ganin cewa da ma zai mutu su samu sakewa. Sai dai kuma roƙon mutuwar shugaba Bola Ahmed Tinubu ba abu ba ne mafi alkhairi a cewar waɗansu mutanen. Kowa akwai irin abin da yake faɗa. Lallai babu shakka mutane waɗansu sukan ganin cewa Bola Ahmed Tinubu yana da matsala da talakawan Najeriya, waɗansu kuma suke ganin cewa a bar shi gyara ya zo yi, don haka lokacin gyara na nan zuwa kuma zai gyara. A ci gaba da zira mai ido, a ci gaba da sa mai ido a kan lamuransa. Wannan lamari har ta kai ta kawo masu ganin cewa babu wani gyara da Bola Ahmed Tinubu zai yi a ƙasar Najeriya, suka fara ganin cewa ya kamata a ce an yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a dangane da irin mulkin da yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai a yanzu haka a daidai wannan lokaci sojawa ba su fitar da cewa za su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba, ba kuma su fitar da sanarwar cewa za su yi mai bore ba, kamar yadda al'umma suke so su ji. To sai dai waɗansu gani suke yi fa Bola Ahmed Tinubu duk abin da yake sojawan na mai talala ne, wataƙila a mai kub ɗaya, wato dai kamar yadda aka yi wa shi kansa shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda Abdulrahman Tchiani ya maye kujerarsa a yanzu. To amma mu dai yanzu muna fatan alkhairi ne ga cewa duk abin da yake alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. Idan a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki a Najeriya shine alkhairi a wajen al'ummar Najeriya, to fa ba za mu ce Allah kada ya tabbatar da haka ba, za mu so hakan ta tabbata. Idan kuma yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki shine ba alkhairi ba, Allah Ubangiji kada ya tabbatar da haka, kada ya sa a mai juyin mulkin a ƙasa Najeriya. Don kuma alkhairi ne Allah ya tabbatar da haka, domin mafitar talakawa 'yan uwanmu ita ce mafita. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan kenan da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyon mu da comment da liking. Kannywood One TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.